ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yan uwa musulmai, barkanmu da saduwa a wannan masallaci na Masjidus Sahaba, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda a yau insha Allah ta'ala mun yini 26 ga watan Sha'ban, muna daren 27 kenan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da nawa ne ma? 18 ga watan uku, miladiya 2023. A yau insha Allah ta'ala a wannan majalisi za mu tattauna waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da ganin watan azumin Ramadan da kuma yadda wata na azumi yake tabbatuwa a shar'ance, da waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da ganin wata. Abu ne sananne cewa azumin Ramadan yana daga cikin nau'ukan azumin da suke farilla ne, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku waɗanda kuke masu imani, an farillantar da watan azumin Ramadana a kan ku, ku azumce shi kamar yadda Allah ya farillantar da yin azumi ga al'ummomin da suka gabace ku. Manuha da kuma fa'idar da ta sa aka farillanta muku yin azumi shine don ku samu takawa da jin tsoron Allah madaukakin sarki. Da wannan aya sai zamanto azumtar watan azumin Ramadan ya zama wajibi ga duk wani musulmin da ya cika sharuɗan da ke wajabta ma mutum yin azumi. Shi ne ka zamanto musulmi baligi mai hankali lahiyayye, ba wanda yake da cutar da ke hana shi azumi ba, kuma ka kasance ba a hali na balaguro ba, kuma ba ka da wani abu daga cikin abin da ke hana azumi, kamar mace ta zamanto tana da jinin al'ada ko jinin biki. Azumtar azumin Ramadan yana ɗaya daga cikin farillai na azumin Ramadan. Azumtar azumin Ramadan yana ɗaya daga cikin rukunai na addinin Musulunci, wanda hadithin al-Imam Bukhari da hadithin al-Imam Muslim daga Abdullahi bin Umar ya tabbatar da cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an gina musulunci akan rukunai guda biyar. An gina musulunci akan rukunai guda biyar, wanda yana ɗaya daga cikin waɗannan rukunai azumtar azumin Ramadan. To yayin da ya zamanto wannan hadithi na Abdullahi bin Umar da yake a Bukhari da Muslim ya tabbatar da cewa yin azumin Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, kenan duk wanda ya yi musu ko ya inkarin azumin Ramadan, to wannan ba a lisahin shi cikin musulmai. Amma duk mutumin da ya ce ya yarda da azumin Ramadan, kuma da gaske har a zuciyar shi ya yarda da azumin Ramadan, Sai dai saboda fasikanci da shedanci yasa baya yin azumin. To wannan ba a kahirtar da shi, amma malamai na tuhumar musuluncin shi, dan babu ko shakku ƙara mazinaci da shi, kuma barawo ya yi shi, kuma wanda yake kisa ya zubar da jinin musulmi ya yi shi, sannan kuma ɗan washi da makami ya yi shi, karuwa ta yi shi albarka, mazinaci ya ɗara shi nesa ba kusa ba. Shi yasa malamai ke tugumar musuluncin wanda lahiyar shi kalau, ba CDD ba saɗaɗa, haka kawai saboda wasa da addini ya zamanto baya azumin Ramadan. To shi watan azumin Ramadan akwai hanyoyi da musulunci ya tsara, wanda ta waɗannan hanyoyin ake tabbatar da cewa azumi ya kama. Hanya ta farko shine ganin wata. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa hadisi ingantacce wanda al-Imam Ahmad ya rawaito cikin al-Musnad da al-Imam an-Nasa'i fi Sunan. Annabi ya ce: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku ɗauki azumi idan an ga wata, kuma ku buɗe baki idan an ga wata. Kina wannan hadisi yana tabbatar da cewa me ana ɗaukar azumi da ganin wata, kamar yadda Allah ya ce: faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wanda duk azumi ya kama da ranka da lahiyarka, baka da wani uzuri daga cikin uzurukan da ke sa aje azumi, watan ya kama ka shaidi watan, to Allah ya ce falyasumhu, ka azumci wannan azumi. Sannan duk malaman musulunci sun yi ittifaki kaf, ba saɓani, cewa ba sharaɗin ɗaukar azumi ba shine sai kai ka ga wata da idonka. Wannan ba saɓani tsakanin malaman musulunci akan wannan, cewa watan azumin Ramadan ba sharaɗin yin azumi ba shine cewa sai ka gani da idonka. Da Annabi alaihi salatu wasalam cewa ku yi azumi in an ga wata, ku buɗe baki in an ga wata. Shi da kanshi Annabi alaihi salatu wassalam a zamanin shi, kamar yadda yake hadisi Abdullahi bin Umar da sauran hadisai, an zo an baiwa Annabi labarin cewa an ga wata, alaihi salatu wassalam yayi azumi kuma yayi wa musulmai umarnin su yi azumi. Da haka baka ɗara Annabi imani ba alaihi salatu wassalam, ba a ma kiyasta imanin kada na manzo Allah alaihi salatu wassalam. Amma an gaya mai an ga wata kuma ya yadda ya karɓa, ya yi azumi kuma ya yi umarni ga musulmai. Da haka duk mai cewa shi ba zai yi azumi ba sai ya gani kiri-kiri da idon shi, to bai gina wannan magana tashi kan ilimi ba na wata hujja da ke a cikin Ƙur'ani ko wani ilimi na wata hujja da ta tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bar wannan saba musulunci ne, kuma raba kanun al'ummar musulmai ne. A ce ma an ga wata kace kai ba za ka ɗauka ba sai ka ga kwata ɗin da idonka. To idan ya zamanto ana ɗaukar azumi da ganin wata, to malaman musulunci ne suka tattauna wata mas'ala: mutum nawa ne idan suka ce sun ga watan azumi za a ɗauka? Da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa watan azumi idan an gan shi, in shaidun mutum biyu ne adilai zuwa sama, to wannan za a ɗauki wannan azumi ɗin, azumi ya wajaba kenan akan mutane. Wanda daga cikin malaman da ke wannan fatawar akwai al'imamu Malik. So da yawa kuma a ƙasashen mutane sun yi bin mazhabar al'imamu Malik. Suna kawo hujja da wani hadisi wanda al'imamu Annasa'i ya rawaito, da Annabi yake cewa: fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Idan shaidu biyu sun ga wata suka ce sun gani, Annabi ya ce to ku ɗauki azumi alaihi salatu wassalam. Idan aka samu shaidu biyu suka ce sun ga watan sallah, Annabi ya ce ku aje azumi alaihi salatu wassalam, ku ɗauki wannan azumi.
Da wannan hadisi su al-Imamu Malik rahmatullahi alai da makamantan suka hujja cewa idan an ga wata ta hanyar mutum biyu da suke adilai, to za a ɗauki wannan azumi. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ma ko da mutum ɗaya ne, in dai adili ne amintacce ya ce ya ga wata, to za a karɓa, ko da mutum ɗaya ne. Saboda me? Suka ce wancan hadisin da ya nuna cewa in mutum biyu sun gani a ɗauka, in mutum biyu sun gani a aje, yana nan a wurin shi. Amma mun samu dalili da ke nuna cewa shi azumin Ramadan ko da ba mutum biyu ba, ko mutum ɗaya ya ce ya ga wata, to za a ɗauka. Suka ce dalilin ko shi ne hadisi Abdullahi ibn Umar wanda yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam a zamanin shi tara annasul hilal, mutane sun yi dibin wata, mutane sun yi dibin wata. Ya ce fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anni ra'aituhu fa samahu wa amara bi siyami. Abdullahi da Umar ya ce sai na zo na gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam cewa ai ni na ga wata. Ya ce sai Annabi yayi azumi alaihi salatu wassalam, kuma yayi ma mutane umarni cewa su azumci wannan wata ne. To da wannan sai ya zamanto wannan hadisi na Abdullahi ibn Umar wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi da waɗansu daga cikin malamai suka ce ya nuna cewa ko da mutum ɗaya ya ba da labari, in dai amintacce ne, za a yarda. Idan sai ya zamanto shi azumin Ramadan ko da mutum ɗaya ya ce muna ya ga wata, in dai amintacce ne, to za a aiki da ganin shi. Amma a wajen buɗe baki, to nan sai an samu mutum biyu, saboda ka'idar wancan hadisin da ya ce in mutum biyu sun gani a ɗauka, in biyu sun gani a aje. To wajen ɗauka sai aka samu mutum guda ya ce ya gani, sai Annabi ya ce a ɗauka. Amma wajen ajewa ba a taɓa samun cewa mutum guda ya ce ya gani, Annabi alaihi salatu wassalam ya yi aiki da ganin mutum guda ba. A nan ganin mutum biyu aka samu. Kina wannan ita ce ka'ida, in Ramadana ne ko mutum guda ya isa, amma wajen ajewa ana buƙatar mutum biyu. Me ya hikimar da ke cikin wannan? Malamai suka ce hikimar da ke cikin wannan, wajen ɗauka yakan yi wahala ka samu mai gangancin cewa na gani ban gani ba, saboda nauyi ne zai ɗora ma kan shi ya ɗora ma jama'a. Nan yakan yi wahala a samu mutum ya yi ƙarya, in dai mutum ne mai jin tsoron Allah ba zai zo ya ƙarya ya ce na gani ba. Amma wajen buɗe baki muka ce ko mutum guda ne za a karɓa, to wani da ya ji ya gaji da azumi zai zuwa ya ce kai wallahi shi ya ga watan, kowa ma ya aje a huta. To shi yasa wajen gani ba a karɓan ganin mutum guda, amma wajen ɗauka ana aiki da ganin mutum guda. Wannan shi ne abin da waɗannan dalilai suke tabbatarwa. To abin da ya wajaba akan al'ummar musulmai, don wannan malaman musulunci sun tabbatar da cewa neman wata fardu kifaya ne, farilla ce da ta rataya akan dukkan al'ummar musulmai. Da haka dole tun daga rana ta farko da ake tsammanin ganin wata, al'ummar musulmai su nemi wannan wata ne. Kuskure na farko da ake samu a nan kasashenmu, musamman Afirka ta Yamma irin su Nijar da Najeriya, za a ga tsawon shekara ba a damu da dubin wata ba. Tsawon shekara ba a bibiya a yi ƙididdiga. Watannin da galibi mutane suke dubi wata ne guda uku: watan ɗaukar azumi, da watan aje azumi, da watan layya. Amma duk sauran ragowar watanni ba a cika kula da su ba. Wanda ya kamata ne a ce al'ummar musulmai na da kwamiti mai zaman kanta, wanda duk wata in ya hito a ce yau an ga wata, sai a ƙididdiga a lisafa. Idan ya mutu sabo ya kama, a ce wannan ya mutu sabo ya kama. To wannan na daga cikin abubuwan da zai rage saɓani, na daga cikin abubuwan da ke rage saɓanin da ake samu tsakanin musulmai, idan ya zamanto tsawon shekarar ana bibiyar watan. Amma idan ya zamanto tsawon shekara ba ruwan kowa da ganin wata, to sai an ce ana gobe ɗaukar azumi, to lokacin sai kowa ya fara, sai a ce a wannan da ake ciki ma nawa gare, sai a fara rikici da jayayya. To wannan yana daga cikin abin da yake gadar da rigima. Wannan abu na farko kenan da ke gadar da rigima. Abu na biyu, masu cewa ba sa ɗauka su sai sun gani.
Wannan ya gabata gare mu a baya cewa me wannan magana ce wadda ba a gina ta ba kan ilimi. Abinda nassoshi suka tabbatar, in an ga wata a ɗauka, ganin ba lallai ba sai ya zamanto kai ne ka gani. Abu na uku da ke kawo saɓani shine samun masu cewa su ba su yarda da labarin gidan rediyo ba, ba su yarda da labarin talbiji ba, ko su ce abin da ya sa su ba su ɗauka sai sun gani don waɗanda ke sanarwar ne ba su yarda da su ba. To ga wannan duk raba kanun musulmai ne. Allah madaukakin sarki ya ce wala tanaza'u fatafshalu, kada ku rinka jayayya, wannan zai sawa ku tarwatse, ku lalace, al'amarin ku ya daidaice. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarrabu. Da aka raba kanun musulmai ne ka ce kai ba za ka yi aiki da gidan rediyo ba, alhali da za a ce an kawo taimako aka sanar a gidan rediyo, ba za ka ce ba za ka yadda ba. Da za a gai sunanka da sunan mahaifinka da garinka, a ce wane ɗan wane da ke gari kaza, gwamnati na sanarwar ta ba shi miliyan 1, ya zo gidan gwamna ko gidan firefe ya zo ya karɓa, ba zai ce wannan labarin rediyo ne ba mu yadda da shi ba. Idan aka zo aka yi sanarwa a ɓangaren siyasa, aka ce an yi zaɓe, wane ya ci shugaban ƙasa, ba ka ce labarin rediyo ne, kai baka yadda shugaban ka ba ne. To da haka wannan dukkan su ababe ne na me? Na son zuciya. Ba abu ne da ake ginawa ba akan ilimi, ba abu ne da aka gina ba akan ilimi. Haka yana da cikin abin da ke kawo wannan sabanin, makalkale ma ra'ayin wani malami. Shari'a da ta ce a ɗauki azumi, akwai abubuwan da shari'ar musulunci ke kira al'umurul amma ko ashu'unul amma, lamarin da ya shahi dukkan musulmai gaba ɗaya. To wannan yana a hannun shugabanni ne, ba a hannun ɗaiɗaiku ba. Da haka da malaminka da garinku da yankinku dukkan suna ƙarƙashin shugaba ne musulmi. Idan ya zamanto a ƙasa akwai sarkin musulmi, ko kuma ya zamanto gwamnati ta naɗa wani kwamiti wanda shi ta wakilta wajen kula da ganin wata, to wannan kwamitin ko sarkin musulmai ko wanda gwamnati ta rataya ma wannan nauyin, duk ƙasa da maganar shi ce ake aiki. Ba ka ce kai limamin unguwarku ya ce muku ba ga wata ba, ko ku malam ya ce kada ku ɗauka, wannan duk raba kanun musulmai ne. Haka yana daga cikin abin da ke kawo saɓani a wannan matsalar, aiki da labarun bisa titi, aiki da labarun bisa hanya. Kawai ka shiga Facebook, wani ya rubuta ni wane wane daga jihar Maradi, ko ni wane wane daga jihar Diffa, ko ni wane wane daga Yamai, ko ni wane wane daga ƙauye kaza na ga wata. Wannan rubutun da ka gani, wa ya gaya maka kana da tabbacin ma na ɗaya wanda ya rubuta shi musulmi ne ko ba musulmi ba? Baka sani ba. Idan musulmi ne, mun gai sharaɗin da ke sa a karɓi ganin watan mutum sai ya zama me? Sai ya zama adili. Wannan mutumin adili ne ko ba adili ba? Sannan idan da gaske yake a garin da yake babu hukuma, alal aƙalla ba a rasa mai gari. Ya je ya gaya mai gari mana, a tantance, a tabbatar da labarin. Idan mai gari ya tantance ya tabbatar, in sarki ne ya tantance ya tabbatar, in gari ne wadda akwai meri, a je a gaya ma préfet man ko a gaya ma maire, su za su tantance sai su isar da sako ga hukuma. Amma labarin ɗaiɗaiku kawai za ga wani ya shiga WhatsApp ya danna ya ce ni a garinmu na ga wata. Wa ya tabbatar da adalcinka? Da yawa daga cikin limamman juma'a da malamai da ke saba matahiyar ganin wata ta ƙasa, irin waɗannan mutane ne ke rudar da su. Sai mutum ya bugo ma waya ya ce malam wane ni na ga wata. To shi kenan gwamnati kuma ta ce bata ga wata ba. To shi kenan sai mutum ya ce to su sun samu labari an ga wata. Da ka samu labarin, wanda ya gaya ma amintacce ne ko ba amintacce ba? Ya kai ka tantance ta hanyar waya? Ko wanda ya kira ka ɗin da gaske ka san shi, amma shi ma ya ce wani ya gaya mai. Shi wannan da ya gaya mai ɗin wane ne? To kaddara ma ka ce ka ga wata da idonka, ka gan shi kiri-kiri, sai aka ce ƙarya kake, ba a karɓa ba.
To har anan sai da malaman musulunci suka tattauna. Waɗansu daga cikin malamai suka ce tun da kai ka gani an ƙi karɓa, kai kaɗai ya wajaba kai azumin ka, karka gaya ma, karka kawo saɓani. Wani na ga wata, aka ce kai ƙarya kake, ba yadda ba. Na gani, aka ce ba yadda ba. To shi kenan, ƙololuwar abin da malamai suka baka dama, sai kai azumin ka a ɓoye kai kaɗai, saboda ba karɓi shaidunka ba. Waɗansu daga cikin malamai irin Shekul Islam suka ce ko kai ɗin haramun ne kai. Suka ce saboda me? Saboda raba kanun musulmi ne na farko kenan. Sannan na biyu suka ce ka'idar da annabi ya bayar, hadisi ne a Jami'ar Tirmidhi alaihi salatu wassalam, hadisi ingantacce. Annabi ya ce as-sawmu yawma yasumu nasu, azumi shine ranar da musulmai suka yi azumi, ba ranar da mutum guda ba ya yi azumi. Wato ranar da al'ummar musulmai galibinsu, mafi yawansu suka yadda cewa wannan ranar ita ce ranar azumi, to a shar'ance ita ce ranar azumi. Da haka man shazza shazza fin nar, kama yuqalu fil amsal, wanda ya fandare to kai wuta kenan. Amma galibin al'ummar musulmai radda suke azumi, da su da shugabanninsu da su da al'ummarsu, wannan ranar a shari'ance ita ce ranar azumi. Shi Shekul Islam yake cewa tunda annabi ya ce ranar azumi ita ce ranar da musulmai suka yi azumi, ko ka gani in dai ba a karɓa ma ba, ba a yardan maka ba, to haramun ne kai maka yi azumi. Saboda me? Saboda dan kan al'ummar musulmai kada ya rabu. Amma yanzu aka samu a ƙasashen mu, za ka iya samu an yi sallah har su radda kuke cewa ku kun cike 30, a wannan ranar wannan wani a rannan yake 28. Da haka shi ya yi tashi sallah daban. Ko kuma ga irin kamar irin nan yankuna wanda za ga wani jahilci, an raba salloli daban-daban. Sai mutum ya ce wannan ranar ranar sallah Hausawa ce, wannan ranar sallah su ce, wannan waɗanda ba Hausawa ba kuma wannan ita ce ranar sallah su. Kaga wannan jahilci ne, ba addini ba ne. Wannan jahilci ne, ba addini ba ne. As-sawmu yawma yasumu an-nas, azumi ita ce ranar da musulmai suke yin azumi, kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin gai. To wannan ita ce hanya ta farko, shine an samu mutanen da suka ce sun shaidu sun ga wata, mutum ɗaya adili ko kuma sama da mutum ɗaya. Mataki na biyu wanda da shi watan azumi yake tabbata, idan ya zamanto an dubi wata rana ta farko radda Sha'ban ya yi 29, rana ta farko an duba ba a gani ba, to a nan sai a cike Sha'ban ya yi kwana 30. Don kun sa tsarin musulunci wata ko da ya kwana 29 ko ya kwana 30. Sannan lalura ce ke sa ya yi 30, ba ka'ida ba. A ka'idar wata kwana 29 ne, amma idan an samu lalura, lalura shine mai an dubi wata ba a gani ba, to a lokacin ake yin 30. Amma da zaran an yi 29 an ga wata, to shi ke magana ta kare. A tsarin bature ne, ko in ce a haukar bature ce, za ka samu wata mai kwana 28 ko ya kwana 31. A tsarin musulunci ba wannan. Tsarin musulunci wata ko da ya kwana 29 ko ya kwana 30. Shi yasa mafi yawan azumin da al'ummar musulmai ke yi kwana 29 ne, saboda shi ne asali. Kar wanda ya zo ya sama shakku cewa wai an yi shekara 30 shi bai taɓa yin azumi kwana 30 ba. To waye ce ka'ida dole sai kai 30? Ba wanda ya ɗora maka wannan ka'idar. Shine an ga wata ɗauka, ba a ga wata ba a cike 30. Sannan a matsayinka na musulmi ya kamata ka san dauna, ko da a babin kaddarawa gwamnati ta yi ƙarya ba ta ga wata ba ta ce ta gani, kai abin da Allah ya ma umarni kai musu biyayya da da'a, shi da kai ma umarni. Sun ce sun ga wata, ka ɗauka. Sun ce sun ga wata, ka aji. In sun yi ƙarya, zunubin akan wa yake? Baya kanka. Zunubin yara ta yi a wuyansu su. Sannan wace fa'ida gwamnati za ta samu idan ta canza ranar sallah ko ta canza ranar azumi? Wace fa'ida a guji? Waɗansu kuɗaɗe ne Amerika za ta turo musu, ko Ingila ko Faransa, ko maimakon ya yi mulkin shekara 10, 20 zai yi? Ba wata fa'ida, Ba wata fa'ida. To ballantana a nan in kuka ɗauka yanzu misali, in dawo gida a nan Nijar. A nan Nijar ba gwamnati ba ce ke sanar da wata. Kwamiti ne gwamnati ta kawo mai suna Conseil Islamique. Wannan jama'ar Conseil ɗin, in an yi ɓanna su ne, in an yi daidai su ne. Kuma a cikin mambobin kowane irin mutane akwai. Akwai Ahlus Sunna masu wakiltar Ahlus Sunna, akwai in ma ɗan gargajiya kake akwai mai wakiltar 'yan gargajiya, in ɗan boko ma kake akwai mai wakiltar 'yan boko. An fahimci wannan? To da haka wannan shine abin da ya rataye a wuyanka. Da haka idan ba a ga wata ba, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ash-shahru 29 layla, ya ce kun ga wata, wata kwana 29 ne. Wannan hadisi ne yana a Bukhari. Annabi alaihi salatu wassalam yana ba da ƙididdiga da lambar kwanan wata, ya ce shi wata kwana 29 ne. Fala tasumu hatta taru, kada ku yi azumi sai kun ga wata. Sai ya ce fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30. In an samu matsala saboda hadari ko haje ko duhu ko kura ko girgije ko sauransu, ba ku samu kuka ga wata ba, sai ya ce ku cike 30. Ashe ka'idar wata kwana nawa? 29 Annabi ya ce alaihi salatu wassalam. Sai in ba a gani ba, to a lokacin ne ake 30. Ya gani babu zance a ce a cike kwana 30. To da zarar an cike Sha'ban ya yi kwana 30, to babu zancen cewa gobe ma za a dubi wata. Ko ba ku dubi wata ba, gobe za ku tashi da azumi, saboda babu 31 a musulunci. Saboda babu 31 a musulunci. To a daidai wannan gabar akwai ababen da malamai suke tattaunawa wanda ba ganin wata ba da ido, kuma ba ganin wata ba ta hanyar cike Sha'ban ya kwana 30. Shi ne aiki da na'ura wajen dubin wata. Na'urar da ake aiki da ita ta dubin wata za mu iya kasa su gida biyu. Akwai na'urar da kawai tana sa ka ƙara gani ne da kyau, kamar yadda za ka taka tudu don ka hango abin nan ka ƙara gani, ko mutum ya hau saman icce ko ya hau saman ɗaki don ya duba da kyau ya ga wata. To irin waɗannan na'urori aiki da su ba matsala ba ne. Amma a ce bari a aiki da satelit, shi satelit ya gaya muna wata ya tsaya ko bai tsaya ba, ko bari a ce a yi aiki da alhisab, kalanda. Yanzu akwai ƙasashen musulmai da kalanda suke aiki, kalanda kuma tsara ta ne ake yi. To kaga irin wannan kalandar ba aiki da ita. Duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa aiki da kalanda kuskure. Al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi alai ya nakalto ijma'in malamai akan wannan, ba kuma shi kadai ba, da dama daga cikin malamai sun nakalto wannan ijma'i cewa me, ba aiki da ƙididdigar kalanda wajen gane cewa wannan rana ita ce rana ta azumin Ramadan, ko wannan rana ba rana ba ce ta azumin Ramadan. Da haka ba aiki da ainihin kalanda. Matsalar da ke bi ma wannan, lokacin da ya zamanto musulmai na yawan saɓani kan ganin wata, shi yasa waɗansu sai su ce kawai ai aiki da kalanda a huta. Sai su ce aiki da kalandar zai sa me? Zai sa wai a huta da saɓani. Ba kalanda ba. Akwai musulmin da ko wata ka ɗauko ka aje mai gaban shi, saboda taurin kai ba zai azumi ba. Da haka aiki da kalanda ba shi ba ne mai, ba shi ba ne mai ita. Kamar yadda za ka samu waɗansu kuma daga cikin ƙasashen musulmai, wanda wannan shi ma kuskure ne, ƙayyade azumi da cewa ƙasa guda ce in ta ɗauka mun ɗauka, in ta aje mun aje. Wannan ba mu san inda suka samu shi ba a karatu. Yanzu aka samu akwai ƙasashen da su sun ɗaure kansu ne da Saudiya kaɗai. Sai su ce in Saudiya ta gani za su ɗauka, Saudiya ba ta gani ba za su ɗauka ba. To wato koda suna da ƙasar da makwabciyarsu ce, abun nan kawai ta raba su, boda kawai ta raba su, frontier kawai ta raba, ba za su ɗauka ba. Amma in Saudiya ta gani za su ɗauka, tare da cewa wani yanki, wani lokacin ma yankin su da Saudiya ma ba guda ba. Kamar yanzu misali a nan Afirka ta Yamma akwai ƙasashen da su, kamar yanzu misali irin su Togo, su kawai sun rataye kansu ne ga Saudiya. In sun ga wata su ɗauka, in ba su gani ba su aje. Ko Niger an ga wata, Nigeria an ga wata, Benin an ga wata, duk kewayen su Ghana an ga wata, su ce ba za su ɗauka ba, saboda me? Wai su Saudiya suke bi.
A ina kuka samu a karatu cewa Saudiya ake bi a ganin wata? Wannan ba ka'ida ba ce shi ma. Abinda ma malamai suke tattaunawa ababe ne guda biyu. Shine, shin ya halatta duk duniya musulmai su yi aiki da ganin wata guda ɗaya? Wannan malaman musulunci a tattauna wannan. To kaga da su ta suka yi duk duniya, ba su ce Saudiya kawai ba. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, masu cewa tun da yankuna ba ɗaya ba ne, yanayin tahiyar wata da yanayin tahiyar rana ba ɗaya ba ne, ƙasashen da matali ɗinsu, yanayinsu da tahiyar wata a wajensu guda ɗaya ne, waɗannan suna iya taruwa su yi aiki da gani guda. An fahimci wannan? To kaga idan mun ce wannan maganar ta biyu ma, to kaga wanda yake Afirka ta Yamma ba zai aiki da ganin Saudiya ba, saboda yankunan mu ba ɗaya ba. An fahimci wannan? To da haka ta ɓangaren ƙarfin hujja, babu ko shakku dalilai na tabbatar da cewa ganin ƙasa guda ɗaya ya ishi duk duniya. Ganin ƙasa guda ɗaya ya ishi duk duniya. Da za a ce Niger ta ga wata misali, duk duniya tana iya ɗauka. Da za a ce Saudiya ta ga wata, duk duniya na iya ɗauka. Da za a ce Misra ko Sudan ko Kuwait ta ga wata, duk duniya za a iya ɗauka. Wannan shine sahihiyar magana. To amma yayin da ya zama to yanzu an rarraba ƙasashe, to sai malamai suke cewa dan kada ka kawo saɓani cikin al'ummarka, kada ka ɗauki azumi sai ƙasarka ta ɗauka. Ina so ku yi la'akari da wannan maganar sosai a cikin matsalar ganin wata. Za ga da malamai sun tattauna da sun zo gaba sai su ce in akwai saɓani sai a ce a haƙura. Saboda me? Saɓanin musulmai sharri ne, rarrabuwar kanun musulmai sharri ne, ba alheri ba ne. To shi yasa sai ya zamanto abinda al'ummar musulmai take a kai a musamman a yanzu, kowace ƙasa tana aiki ne da ganin wata wanda ta gani ita, galibi akan wannan ƙasashen musulmai suke a kai. Shi yasa sai dai malamai sukan ce in kana ƙasar da ke aiki da kalanda, to wannan ya zama dole ka saba mata, saboda nan sun saba ma shari'a ne, ba yadda ka iya. An fahimci wannan? To sai aka samu waɗansu suka ce to bari su yi ma kansu wata mahita. Idan ba a ga wata ba ko ana shakku za a gani ko ba za a gani ba, sai ya ce to shi bari ya yi azumin wannan ranar. In ya zamanto ma azumin Ramadana ne, to alhamdulillah, shi daman ya ɗauka. In ma bai zamanto azumin Ramadana ba, to sai Allah ya bashi ladan nafila. To irin wannan azumi baya halatta, wanda shi ne ake kira da siyamu yaumi shak, azumtar ranar da ake shakku shin wannan ranar cikin azumin Ramadana take ko ba cikin azumin Ramadana take ba. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wato Abu Huraira, yake cewa, la Ammar ibn Yasir yake cewa man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah, ashabu sunan. Ammar ibn Yasir yake cewa duk wanda yayi azumin ranar da ake shakku tana cikin Ramadana ko ba ta ciki, yace to ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato radda duk ake shakku, kamar irin an zo 9, an zo 29 ga watan Sha'ban, to kaga goben nan tana iya zama Ramadan, tana iya zama kuma kwana 30 na Sha'ban. Sai ka ce kai tunda hayaniya ta yi yawa, tunda rigima ta yi yawa, kawai kai ka ɗauki niyya za ka yi azumin wannan ranar. Idan ya zamanto wannan ranar ranar azumi ce, to kai ka riga ka yi. Idan kun ba ranar azumi ba ce, to Allah ya baka ladar azumin nafila, to ka yi biyu babu, baka ga ladar Ramadan ko da ku ta tabbata Ramadan ne. Sannan kun baka da ladar nafila don saboda ba ka yi azumin kan ka'ida ba. An fahimci wannan? Da haka wannan ranar ba a azumtar ta da niyyar cewa in ɗauka in huta don in ta saɓani. An fahimci wannan da kyau? To amma wannan ya sha bamban da ka kwana da niyyar cewa in ta tabbata gobe Ramadana ne na zarce da azumi, in ba tabbata kuma na buɗe baki. Akwai bambanci tsakanin matsalolin guda biyu.
Shi wannan ba cewa kai za ka yi azumi ba don ka tsare kanka daga kuskure. In Ramadana ne ka yi, in ba Ramadana ba ne ba kai. A'a, wannan ka yi jiran wata misali, ka yi sauraren labari, an ga wata ba ga wata ba, kai ta jira ba ka ji labari ba. Za ka shiga kwana sai ka ce to ni na ɗauki niyya. In dai na taso da sai aka ce azumin Ramadana wata ya tsaya, to daman na kwanda niyya ta kawai shi kenan ta zarce. In kuma ba a ga wata ba zan sha ruwa. An fahimci wannan? Kaga baka ce in ba a ga wata ba za ka ci gaba da azumi, ko ka ce ka yi ne don korar shakku. To irin wannan shi bai da matsala. Irin wannan bai da matsala. Su Sheikhul Islam da su Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen cikin Sharhul Mumti duk sun yi bayanin cewa wannan ba matsala ba ce. Wannan yakan magance ma matsalar da wani lokaci ake samu kai jinkirin jin labarin cewa an ga wata. Wannan yakan hidda ka. To kaddara ba kai wannan niyyar ba, kuma baka ɗauki azumi ba da niyyar cewa in Ramadana ne kai dai ka ɗauka, in ba Ramadana ba ne nafila ne. An yi dibin wata baka ji labari ba, ka taso da sahe sai ka zance ya ga wata. Ka zo asuba sallah, ka kalli makwabcin ka ce ya ne, ka ce a yi labarin ga wata, kai baka shi ba, ce ni ban shi ba. To a nan duk malaman musulunci sun yi ittifaƙin cewa dole ka riƙe bakinka. Wannan ko saɓani ba kai, ittifaƙan dole za ka riƙe baki. Amma ina ne saɓanin yake? Shi ne shin za ka ramka wannan yinin ko ba za ka ramka ba? Waɗansu malamai suka ce za ka ramka. Me yasa za ka ramka? Suka ce don baka kwana da niyya ba, baka kwana ba da niyya. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ga hadisi sahihi na Ibn Majah na cewa man lam yujmi' as-siyam ko man lam yubayyit as-siyam fala siyama lahu. Wanda duk bai kwana da niyyar azumi ba baya da azumi. Suka ce kai kuma baka kwana da niyya ba. An fahimci wannan? Da haka suka ce kenan baka da azumi. Tunda baka da azumi za ka riƙe bakinka saboda kada ka ci abinci da rana a cikin azumi, baka cikin masu lalura. Amma ramko kam za ka yi ramko. Waɗansu malamai suka ce a ai ba za a haɗa ma abu biyu ba, ga yunwa ga ramko, kai baka sha ruwa ba, baka ci abinci ba, kuma a ce ka yi ramko. Suka ce ba za ka yi ramko ba. Suka ce ba wai zancen cewa baka ci komai ba, ko da ka ci abinci labari ya isko ka daga baya, suka ce babu ramko a kanka. Me ya hujja? Suka ce akwai hadisin Salama ibn al-Akwa wanda yana cikin Sahihu Muslim, wanda Annabi alaihi salatu wassalam, kun san azumi na farilla mataki mataki aka bi da shi. Akwai lokacin da ba Ramadana aka yi ba, azumin Ashura shine yake farilla. To a wannan hadisi na Salama ibn al-Akwa, wata rana sahabbai sun tashi da sahi ranar Ashura, sai Annabi ya ce yau azumi wa farilla ne akan kowa, tunda a lokacin azumin Ashura farilla ne. Sai Annabi ya ce a kewaya a yi shela a gaya ma wanda ya ɗauki azumi ya ci gaba da azumi, wanda bai ɗauki azumi ba to ya zarce da azumin, ko da ko ya ci abinci ya riƙe baki ya ci gaba da azumi. Suka ce to kun ga a nan Annabi ya ce ko da mutum ya ci, tunda dai labari ne mutum bai shi ba, kuma Ashurar farilla ce, suka ce ya ce ya ci gaba da azumi amma bai ce ya ramka ba. An fahimci wannan? To akan wannan fataro ɗansu malamai suke, amma abin da ya yi maka zaman lahiya babu ko shakku shine ka biya wannan ranar, ka biya wannan ranar. Wannan shine abin da ke kuɓutar da wuyanka. In ka ramka wannan ranar, duk malamai sun yi ittifaki cewa wuyanka ya kuɓuta. Amma idan baka ramka ba, a wajen waɗansu malamai ka kuɓuta, wajen waɗansu kuma baka kuɓuta ba. Haka yana daga cikin matsalolin da suke da alaƙa da lamarin da ya shafi ganin wata. Idan mutum ya ga watan azumin Ramadan, akwai addu'a da ya kamata mutum ya yi, wanda ita wannan addu'a ta zo a cikin ahadith, duk da yake waɗansu malamai sun yi magana kan ingancin hadisan, amma fil jumla kakan yi addu'ar ganin wata. Shi ne Allahumma ahillahu alaina Bil amni wal Islami was salamati wal iman, ko sauran lafuzan da suka zo da ba wannan ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ɗaukar niyya in wata ya tabbata, to ɗaukar niyya ta zama wajibi a kanka. Niyyar azumi kuma kana da zaɓi guda biyu: ko dai duk dare ka ɗauki sabuwar niyya, za ka ɗauki niyya 29 kenan ko niyya 30, ko kuma tun da aka ce an ga wata ka ce kai ka ɗauki niyyar azumin Ramadana gaba ɗayan shi tun daga farko har ƙarshe, tun daga farko har ƙarshe. To irin wannan ya halatta, tun farkon azumi ka ɗauki niyya cewa na ɗauki niyyar azumin Ramadan. Niyya kuma a zuciya ne, ba karatu ba ne da ake karanta. Ku fahimta, duk wata ibada da ake a musulunci, ba ibadar da za a ce sai ka ɗauki niyyar ta da baki. Me ma'anar niyya da Hausa? Shine kai nuhi. Duk wanda yake jin Hausa ba gwaranci ba, in ka ce mai wane na yi nuhin kaza, ya san da maganar nuhi ba magana ce ta baki ba, abu ne ka ɗauka a ranka, a zuciyarka. To shine ma'anar niyya. Da haka ka zo za ka yi arwalla, da zaran ka ɗauki buta, ka ɗauki sahani, ka san me a ranka. In ka zo da zaran ka ɗauki hanya za ka masallaci, za ka na sallar asuba ko azhar ko la'asar, ka san menene za ka yi. To wannan shine niyya ne. Za ka yi wankan janaba, da zaran ka tashi ka nuhi makewaya, in dai da hankalinka ka san me za ka yi. To wannan shine ake nufi da niyya. Babu wani zancen karatu Allahumma inni nawaitu da sauransu. Wannan takallufi ne, kai ne ka dora ma kanka, Allah bai dora maka ba. Shi yasa al-Allama Ibn al-Qayyim, kamar yadda yake cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, yake cewa ba inda Annabi alaihi salatu wassalam ya taba furta niyya ko a hadisi da'ifi, babu wannan. Ba wai hadisi ingantacce ba, ko hadisi mai rauni babu. Kuma bai tabbata ba la daga Annabi alaihi salatu wassalam, bai tabbata ba la daga sahabbai ko manya-manyan malaman musulunci, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad, duk ba su ce ba in za ka ɗauki niyya sai ka gayi a zuciyarka. Da haka da kasa a ranka cewa za ka azumci azumin Ramadana gaba ɗaya, to niyyarka ta yi. Amma idan wani abu ya yanke ma niyya, to dole sai ka sabunta ta. Misali, cikin azumin Ramadan sai kai balaguro, ko baka da lahiya, balaguran ya sa ka aje azumi, ko rashin lahiya ya sa ka aje azumi, ko wata lalura daga cikin lalurori, kamar mata masu ganin jinin al'ada, sai jinin al'ada ya sa ta aje azumi. To wannan duk lokacin da lalurarka ta ƙare, kana son ka sake ka dawo ci gaba da azumi, to sai ka ɗauki sabuwar niyya, saboda ta farkon ta yanke. Da haka idan ta gama jinin al'ada za ta ɗauki sabuwar niyya. Idan mai balaguro ne ya dawo yana so ya ci gaba da azumin shi, to sai ya ɗauki sabuwar niyya. Marishi lahiya ne ya warke, to sai ya ɗauki sabuwar niyya. Haka yana daga cikin misalan da suke da alaƙa da ganin wata, wanda so da yawa musamman wanda suke rayuwa a nan suna da alaƙa da wannan. Za ka samu akwai mutumin da yake yawan balaguro, musamman balaguro na kasuwanci. To abinda da ita shari'a ta nuna, in dai kana balaguro to ya halatta ka shi azumi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Da haka kai dan kasuwa ne, kana balaguro da gari kaza zuwa gari kaza saboda kasuwanci, to lokacin da kake saman hanya a cikin balaguron kana iya ajiye azumi. To amma duk wanda in ya je garin da yake kasuwanci, kamar ɗan gari ne, zai zauna, ba mamaki yana da mata nan, ba mamaki yana da gida, ba mamaki shi da kanshi da ya zo nan ya san da yanzu ya san ko masauki. To a wannan lokacin ba zai buɗe baki ba, saboda yanzu hukuncin shi hukuncin mai zaman gida ne. Kamar yanzu ka ɗauka misali, mutum ne yana da gida a Sokoto, yana da iyalin shi a Sokoto, kuma yana kasuwanci a nan. In ya zo nan yakan ɗauki tsawon lokaci yana rayuwar shi a nan. Shi da kanshi da ya zo nan ya san ba mai balaguro yake ba, yanzu ya zo wani wuri ne daga cikin mai wuraren da yake rayuwa.
To idan ya ɗauki hanya ya kama za ya je Sokoto, kaga cikin balaguro yake a nan, to zai iya ajiye azumi. Amma yana zuwa Sokoto, can ma gida ne, saboda iyalan shi na can, wani ɓangaren rayuwar shi ne a can, to nan babu zancen ya buɗe baki ya ce shi ya zama ɗan Nijar yanzu. Haka idan ya baro Sokoto, in ya dawo nan, yana zuwa nan to shi kenan, saboda mai nan ɗan gari ne. An fahimci wannan? To haka abin da ya shahi ƙasaru ma, idan yana kan hanya zai yi ƙasaru, da ya isa can gida Sokoto to ba zancen ƙasaru. Da ya dawo nan bisa kan hanya yana iya yin ƙasaru, amma da ya shigo gari to ba zancen me, babu zancen ƙasaru. To haka abin da ya shahi ganin wata, wanda yake ɗan gida biyu ko ɗan ƙasa biyu, wato yana rayuwa akwai ƙasar shi ta asali, sannan akwai wani wuri da yake rayuwa, ko dai ya je saboda aiki ko ya je saboda kasuwanci ko sauransu. Kamar misalin da na bayar, misali ɗan Najeriya ne amma yana rayuwa a Nijar, rayuwar kasuwanci. To kana nan Nijar sai aka ce an ga wata, to baka cewa tun da Najeriya ba a gani ba kai ba za ka ɗauka, kai za ka bi ƙasar ka ne. A'a, in ko haka ne, in lokacin sallar azhar yayi, da lokacin Najeriya kake aiki da shi ko na Nijar? Kamar in lokacin sallar magariba yayi, rana ta faɗi za a yi magariba, sai ka kira Sokoto ka shi rana ta faɗi sannan ka yi magariba, ko da magariban nan kake aiki? Da magariban nan kake aiki. Kenan in kana nan aka ga wata, to azumi ya kama ka nan, ko da ko a can gida ba ga wata ba, ko an ce can gida an ga wata a Sokoto ko a Najeriya umuman, kai kuma a nan Nijar ba a ga wata ba, to baka ce tun da can gida an ɗauka za ka yi aiki da ka'idar gida, ba ita ce doka ba. An fahimci wannan? To haka kuma da za a samu ka fara azumi a wani wuri, sai ka je ka ƙarasa a wani wuri, to inda ka je ƙarasawa ɗin nan hukuncin su zai kama ka. Misali ka yi azumi 28 a Niger, kawai sai ka ce gida za ka Najeriya, kana haura ka iso gida, aka tashi 29, aka zo suka ce 30 za su yi misali. Nan kuma Niger 29 aka yi aka buɗe baki, ba ka ce ai kai Niger ka fara azumi, tun da can an yi 29, to kai ma za ka buɗe baki, Allah shi 'yan gida ka ba su kwana guda suna azumi, ku yi sallah tare daga baya. Wannan baya halatta. Kana sauka a wuri, dokar wurin ke hawanka. An fahimta? Ko da can an yi 29 ka shigo nan ya zamanto an yi 30, to dole kai 30. Waɗannan yana daga cikin ababen da suke da mahimmanci mutum ya ainihin tantance su sosai. Sannan game da balaguro na mai azumi, asali shari'a kamar yadda muka karanta nassi a Suratul Baqara ya ba da dama idan kana balaguro ka ajiye azumi. Balaguro kawai aka ce, balaguro kawai aka ce. Wani zai cewa a wannan balaguro na da ne, saboda da kan shakkai ake balaguro ko kan dawaki ko kan raƙumma, yanzu kuma za ka yi balaguro ne a mota, ba mamaki ma a jirgi, ba mamaki a AC da sauransu. Da haka yau bai halatta mutum ya ajiye azumi, sai mu ce wannan kuskure ne. Allahn da ya shar'anta mai balaguro ya buɗe baki cikin balaguro ya san da cewa duk waɗannan ababen za su zo su bayyana. Ya san cewa jirgi zai bayyana, mota za ta bayyana, amma a haka ya shar'anta cewa idan kana balaguro kana iya buɗe baki. Da haka idan kana balaguro, ko da babu wahala, ko da babu wahala, in ka ga dama kana iya ka ajiye azumi. Amma inda bai halatta a yi azumi cikin balaguro shine idan azumi na wahalar da kai. Dalili akan wannan hadisi ne a Bukhari da Muslim. Annabi alaihi salatu wassalam, bal ba wannan hadisi ba, hadisai da yawa. Wani sahabi daga cikin, kamar yadda Aisha take gai, mutum ne mai yawan azumi. Ya zo ya tambaya annabi, idan ina cikin balaguro zan iya yin azumi? Alaihi salatu wassalam. Annabi ce kaga dama ka yi azumi, kaga dama ka aji. Annabi ya saba su da sahabbai suna balaguro, saura sun buɗe baki. Wani lokaci da annabi alaihi salatu wassalam da sahabi ɗaya, Abdullahi ibn Rawaha, su kadai ke azumi. Wani lokaci sauran sahabbai na azumi, sauran su buɗe baki. To amma in azumin na wahalar da kai har ta kai ka ga watakila suma ko wahalar da ka shigar da kanka a damuwa da kunci, to a irin wannan halin bai halatta kai azumi.
Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin balaguro, sai ya ga wani mutum an yi mai cincirindo, an yi dabubu, an yi mai innuwa. Ya ce, me yake faruwa a nan? Aka ce ai wannan wani mai azumi ne, azumi ya yi azumi har ya galabaita, ya faɗi ya zube, cikin balaguro yake. Sai Annabi ya ce laisa min albir as-siyamu fi safar, ba aikin da'a ba ne da alheri wanda yake cikin irin wannan hali a balaguro ya azumi. To kenan ko da ka ɗauki azumi kaga cewa ka saba yin balaguro baka wahala, sai ka ce barka ɗauki azumi. Can kana cikin mota sai ka ga alamun kama su, tunda kana cikin balaguro kawai kana ka sha ruwanka. Wata rana an yi haka a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi na azumi tare da sahabbai sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce mutane sun galabaita, an wahala, kuma bayan la'asar ne. Kaga in mu ne yanzu me zaka ce? Wanda ya haƙuri tun daga asuba har ya ga bayan la'asar a daure mana. To Annabi alaihi salatu wassalam tausayi da jinkai gare shi ba irin ka ba ne. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kawo ruwa. Aka kawo, sai da ya daga kowa ya gani, sannan ya aza ga baki ya sha sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam sahabbai suka yi ta ainihin buɗe baki, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su wannan damar. Sai abu na ƙarshe da za mu cikewa da shi, saboda ina ganin lokaci ya ƙure, shine game da sharaɗin da ke sa azumi ya inganta. Mun gayi cewa azumi dole sai ya zamanto duk abin da ke hana azumi ka kuɓuta daga gare shi. Kamar misali ɓangaren mata, ba jinin al'ada, ba jinin biki, sannan mutum mai hankali ne, to wannan zai yi azumi. Za ka fara azumin nan gabanin alfijiri ya keto, wato za ka ɗauki niyyar gabanin alfijiri ya keto, alfijiri na biyu, alfijiri na biyu. To haka za ka yi ta yin azumin nan sai rana ta hwaɗi. Da rana ta hwaɗi to azumi ya ƙare. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya bullo daga wannan ɓangaren, rana ko kuma yini ya juya baya daga wannan ɓangare, Annabi ya ce to mai azumi ya buɗe baki alaihi salatu wassalam. Wato in dai rana ta hwaɗi ko ka ki buɗe baki, wahalar banza kake, dan lokacin azumi ya riga ya ƙare. Saboda akwai masu kankambar cewa sai an ga tauraruwa ko tarmamu sun bayyana sannan sai a shi azumi. Allah cewa yi wa kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Da haka yana daga cikin sunnar azumi jinkirta yin sahur da gaggauta buɗe baki. Sahur ba a so ka kai gaggawar yin shi, bal waɗansu ma ba sahur suke yi ba. Mutum ya zo 11 na dare ko 12 na dare, ya zo zai shiga kwana, sai ya ce bari ya cika ciki, in ma bai tashi ba kawai ya yi tazarci. To kaga nan ba kai sahur ba. Sannan ku fahimta shi wa sahur ba ka'idar shi ba ne ana so ya hana ka yunwa ne, ba shi ba ne babban manufar. Sahur akwai ababe tare da shi. Na ɗaya, lokacin sahur lokaci ne na karɓar addu'a. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi cewa waqtun nuzulul ilahi, idan aka zo kashi na uku na ƙarshen dare, to Allah da kanshi yake cewa ina mai roƙona in bashi, ina mai neman gafara in gafarta mai, ina mai kira na in karɓa mai. To wannan lokacin yana nan har sai alfijiri ya bullo. To kenan kaga daidai yake da lokacin me? Lokacin sahur. To a daidai wannan lokacin in ka samu dama ka tashi kai sallah, saboda Allah ya siffanta masu imani cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. To sai ka tashi a wannan lokacin ko witiri ne sai kai. To in ka yi da witiri wannan lokacin kuma ana zikiri da Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun, lokacin da na roƙon gafara, kai ta roƙon gafara. Sannan kuma duk matsalar da ke gare ka a wannan lokaci sai kai ƙoƙari kai ta addu'a. Ba zaura kike, auren ya cira ta, abun ya gagara, to ga dama. Gwaburo ne kana su kana ta ƙoƙarin neman abun ya gagara, to wannan dama ce. Talaka kake, Kana neman arziki ga dama, rashin lahiya, duk matsalar da ke gare ka, a daidai wannan lokacin kai ta istighfari, ka roƙi Allah, garanti ba shakku Allah zai karɓa. Sannan abu na biyu, yin sahur ɗin. Yin sahur ɗin, ko da ruwa za ka kwalga. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ku yi sahur ko da da ɗayan ku ya kwalga ruwa ne, saboda me? Yin sahur ɗin albarka ke ciki. To yana ganin ko ba wanda bai son albarka. Kenan ba wai manuhar ba shine ka cika ciki ka ce wai dan kai maganin yunwa, ba shi ba ne manuhar. In ma abincin sahur zai yi maganin yunwa na waɗansu 'yan awanni ne, amma albarkar da ke ciki ita ce ake so. To amma sai aka samu kwana ya ɗauke ka ba kai ba, wannan kaga mai lalura ka samu, kuma wannan ba zai hana ka wuce da azumi ba. Dan akwai masu wannan tambaya, sai ya ce wai mutum yana azumi da saje. Ana yin azumi da saje mana, me matsala? Ko wani ya ce wai bai da buɗe baki yana iya yi azumi. To kai da baka da buɗe baki ba ma kai kamata kai azumi ba. In ka buɗe bakin mi zaka ci? Kamar in baka yi azumin ba, buɗe baki abu guda lokaci guda ne zaka ci, shine bayan rana ta waɗi. To sai ka ce wai baka da buɗe baki, ya halatta ka aje azumi, wato ina zaka samu karin sahiya? Abincin rana ina zaka same shi? To na daren kuma ina zaka same shi? Sannan ai ya dace ka yi azumi ka roƙi Allah ya baka buɗe bakin, saboda mai azumi Allah baya watsi da addu'ar shi. Sannan kuma wannan dama ce ga al'ummar musulmai, idan azumi ya kama kowa ya rinka ƙoƙarin taimaka ma waɗanda ba su da, da gwargwadon ikonka da halinka. Ya kamata a ce duk masallaci akwai buɗe baki, duk masallaci, ko da da mu yi wani asusu ne na tsawon shekara wanda za a rinka tara kuɗin, in azumi ya zo sai a hoshe asusun, sai a rinka buɗe baki. Don wallahi akwai wanda lokacin buɗe baki bai san inda zai ba. Wani ɗan kokon nan, ɗan kunun nan yana buƙatar shi, ɗan Lipton ɗin nan ko ɗan ruwan lemun nan yana buƙata. Da zaran an zo an buɗe baki, za ka ga in ya ci zai yi murna. To murnan nan da ya kawai ta isa kai ka gidan aljanna, murnar da ya kawai. Saboda me? Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna yana daga cikin ayyukan da Allah ya so saboda komai, ya ce sururun tudkhiluhu ala muslimin, murnar da za ka saka ɗan uwanka musulmi ya farin ciki, wannan na daga cikin ayyukan da Allah ya so sama da duk wani aiki. Sannan kuma babu ko shakku, komi gunin shi da rowar shi bai rasa addu'ar da zai ma, zai ce Allah ya saka da alheri, ko Allah ya biya, ko Allah ya ba da aljanna. Sannan ko ba mai azumi ka ciyar ba, wannan dalili ne da ke sa arzikinka ya haɓaka. Alhassan ibn Abil Hassan Albasari yake cewa, ya ce a ƙur'ani aƙalla ya karanta wurare sun kai kusan 100 ba ɗaya wanda Allah ke cewa in kun ciyar zan saka muku, in kun ciyar zan mayar muku, in kun ciyar zan muku kaza. Ya ce amma wuri guda ya ga shaiɗan yana mutane barazanar talauci. Ya ce amma waɗancan ayoyi 100 ba ɗayan sai mutane suka manta da su, sai suka riƙe hudubar shaiɗan. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaiɗan ne yake ma barazana da talauci. Ce in kar ka bayar, wallahi in ka rasa kuɗin nan ba mai son ka. Duk wanda ke ɗan matsowa gare ka 'yan kuɗin nan ne. In kai yanzu kai da kake da shikka guda, in ka cire 40 ka bayar, ai shikka ba za ta ishe ka ba. Wannan duk hudubar shaiɗan ce. Abu Zarri radiyallahu anhu, shi da yake ya yadda da yana da yaƙini game da Allah, in ka bayar zai baka, shi bai kwana da kodala rayuwar shi. In miliyan 1 ya samu duka zai biya buƙata, saura ya kira talaka da miskinai da marayu ya ce ku amsa. Gobe ha ya ce gobe ta Allah ce zai kawo. Kuma haka ya rayu har ya rasu. Ma annabi ya gayi hadisi ne a Bukhari, kullum mala'ika biyu Allah yake turowa. Ɗaya yana addu'a ya ce Allah duk mai ciyarwa mai bayarwa Allah ka bashi. Ɗaya kuma yana cewa Allah duk mai rowa mai hanawa Allah ka kamai musiba da jarraba. To kaga ko addu'ar mala'iku Allah yana karbanta. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka ciyar ka bayar, to Allah zai maida maka a wurin. Kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana lillinka. In ka ba da dala guda sai a baka dala 10. Wani ma dalar shi guda sai Allah ya linka ta kai ladar 700. Wani ma sai a linka mai ta kai 1000.
Wani ma Allah ya linka mai sama da haka abin da ya ga dama. Ko da ruwan sanyi galas wannan za ga idan azumi ya kama, wannan kankarar da ake saka ruwa, wani talaka bai da ita. Ni na san cikin mu nan ba na dala 10 za ta gagare shi ko 20, wanda za ka iya dubar wani talakan da ke buƙatar ruwan sanyi na 20 ko galas na dala nan a nan kenan da galas ke dala 10, waɗansu garuruwan dala 5 ne. To ko da ba kullum kake, wata ran ka samu dala 40 sai ka sayi ɗa huɗu sai ka baiwa wani, to za ka samu kwatankwacin ladar azumin shi. Da haka wannan alheri ne, dama ce. Kuma kullum yana zancen ka ciyar, ka taimaka, kowa sai yana tunanin da masu kuɗi ake. A ai duk wanda kaga in yana da jikka yana iya sadaka da 20, kana sa ran in ya samu miliyan 1 zai ba da jikka 20. Amma kai kana da jikka ka ki ba da 20, kana kallon mai miliyan 1 ya ba da jikka 20, ai kai ba ka yi adalci ba. To wannan dai a taƙaice shine abin da na so mu yi bayani akan shi game da wannan darasi na yau. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.